Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce ta wani matashi wanda yake da mahaifiya mai ido ɗaya. To wannan matashi ya kasance duk in zai tafi a cikin anguwa ko a makaranta ko a wajen wasa, sai mutane su rinka aibata shi da mahaifiyarsa. A ringa ce masa, kai da Allah can ɗan mai ido ɗaya, kai da Allah kai da mahaifiyarka take da ido ɗaya, kai kaza kaza. Abin ya dame shi. Har ya fara jin a zuciyarsa cewa ya fara tsanar mahaifiyarsa, don me mahaifiyarsa za ta zama mai ido ɗaya har a zo a rinka aibata shi da shi a cikin jama'a. Shikenan wata rana tana na ana nan ana zaune kawai da ya zo sai ya ce wa mahaifiyarsa shi gaskiya ya gaji da aibata shi da ake yi da idonta ɗaya, zai tafi garin da ba a san shi ba, inda ba ruwansa da mahaifiyar kuma ba wanda ya san mahaifiyarsa mai ido ɗaya ce, balle ma a aibata shi. Shikenan ya kama hanya ya tafi. Mahaifiyar tana nan tana nan, lokacin da rasuwa ta zo mata sai ta rubuta wata wasiƙa ta saka a envelope ta ba mutane makota, ta ce da Allah wannan wasiƙar kada kowa ya buɗe sai ɗana, idan ya zo ku bashi ya karanta. Aka buga masa waya cewa mahaifiyarsa ta rasu, sai ce Allah ya ji kanta, ku yi suturarta a can, ni bana buƙatar zuwa. Suka ce masa a'a, akwai wata wasiƙa da ta bayar ta ce kar kowa ya karanta sai kai. Sai ya taho a guje, ya ɗauka ko wata kadara ce ɓoyayya, ko suna da wasu plot plot, ko suna da wasu gonaki wanda ta ajiye yanzu ta bayar wasiya ko kuma gadansa da sauransu. Ya taho a guje, da ya zo ya karɓi takarda, da ya buɗe kawai sai fashe da kuka bayan ya karanta. Menene a cikin wannan takardar? Abinda mahaifiyarsa ta rubuta a cikin wannan takardar: ɗana, ka guje ni saboda mutane sun aibata ka akan mahaifiyarka mai ido ɗaya ce, amma ga yanda aka yi na samu ido ɗaya. Kana yaro ɗan shekara 2 kana wasa da kara, na zo zan karɓi karan in ƙwace, ka tsokala min wannan karan a idona, idona ya tsiyaye, ka ji sanadiyar samun ido ɗaya da na yi. Wato a taƙaice kai ne sanadiyar zama mai ido ɗaya. Allahu akbar. Ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, yana tunanin ya zai ya nemi afuwa ko ya nemi gafara, ina ba ta nan, ta riga ta tafi. Sakamakon wannan kukan da ya ta yi, shi ma idonsa ɗaya ya tsiyaye, shi ma ya dawo mai ido ɗaya. Bayan shekaru 5 ya ƙara dawowa wannan garin, ya nemi 'yan uwan wato maƙotan wannan matar da ta rasu mahaifiyarsa, ya ba su haƙuri, kuma ya zo musu da 'ya'ya guda uku wanda Allah ya azurta shi da su, dukkansu kuma masu ido ɗaya. Allahu akbar. Ina mutanen da suke jin kunyar su nuna mahaifiyarsu, wannan ce mahaifiyata? Wani yana kunyar ya nuna abokansa, wani yana kunyar ya nuna a 'yan wato jama'a cewa wannan ita ce mahaifiyarsa. Mahaifiya ta fi ƙarfin wasa. Allah Maɗaukakin sarki ka samu masu biyayya ga iyaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.